Kasuwar garin Kafin Mai Yaƙi, wacce aka fi sani da Kwanar Ɗangora, kasuwa ce mafi girma wacce ake alfahari ita a cikin yankin jihar Kano. Manya-manyan 'yan kasuwa da ke faɗin ƙasar nan suna shigowa cikin garin Kwanar Ɗangora domin siyan kayayyakin kasuwanci irin nasu. A bisa hakan, kasuwar ta kasance ɗaya daga cikin kasuwanni masu cunkoso a cikin yankin jihar Kano. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan ta 'yan kasuwar garin Kafin Mai Yaƙi mai suna Traders Multipurpose Cooperative Society. Ƙungiyar 'yan kasuwan Kafin Mai Yaƙi sun tashi tsaye domin ganin sun kawo maganin cunkoson da yake damun kasuwar tasu, ta yadda 'yan kasuwar za su samu hanyoyin da za su dinga shige da fice cikin sauƙi. Maɗaukin labaranmu, wato Hafiz Ibrahim, ya tattauna da sakataren ƙungiyar, wato Baye, ta inda ya bayyana mana ta yadda suke kawo gyara a cikin kasuwannin nasu cikin sauƙi.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko suna na Garba Ali Dauda, wanda aka fi sani da Bayye. Masu kallon mu, kamar yadda ku gani, haɗaɗɗiyar ƙungiyar garin Kafin Mai Yaƙi da kewaye gaba ɗaya a ƙarƙashin sabon jagorancin Alhaji Ibrahim Ahmad Rufa'i Gidoga, wanda kuma ni ne nake sakataranta wannan ƙungiya. Nake so na yi amfani da wannan dama na sanarwa da 'yan ƙungiya da kuma al'umma gaba gaba ɗaya gari cewar ita wannan ƙungiya tamu ta garin Kafin Mayaƙi Traders Multipurpose Cooperative Society ƙungiya ce ta haɗaka wacce take iya bakin iyawata ta tabbatar da cewa an samu tsafta da gyara na kasuwancin wannan gari namu mai albarka. Masu kallon mu, kamar da kuka gani, akwai gyare-gyare da ake yi na tituna. Gari ya cushe, ba a samun hanyoyin shiga. So daga ƙungiya ta shigo tare da haɗin gwiwar ƙungiyoyin tsaro wanda suka haɗa da vigilante, jaran, 'yan sanda da 'yan union man o da 'yan atipan. Duk waɗannan ƙungiya mun samu haɗaka da sahalewar su da yadda su cewa za mu zo mu haɗa kai, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin tabbatar da cewa an samu kyakkyawan tsaro da kuma samun ragowar cinkoso da muke fama da shi a wannan yanki namu na garin Kafin Yaƙi. Masu kallon mu, kamar da kuka sani, jihar Kano tana alfahari da garin Kafin Yaƙi. Wannan gari namu na Kafin Yaƙi gari ne wanda Allah ya albarkace shi, ya masa arziki da kasuwanci. Don haka a kullum, a koda yaushe, ƙoƙarin mu shine mu ga cewa an samu haɗin kai, zaman lafiya, kwanciyar hankali, tsaro a wannan yanki namu mai albarka. Da ƙarshe kuma, na'am, wato an samu sauye-sauye. Na farko, kamar yadda ka sani, a da ba za ka ɗauki mota daga nan ka bakin titi ka fita cikin gari ba, sakamakon cunkoso da ake samu na ababen hawa. To kamar yadda ya gani, a nan kusa da ni akwai kwamanda na 'yan vigilante, wanda shi ma da mutanensa, akalla muna samun ma'aikata sun kai mutum kusan 70, wanda muka kira su da 'yan sanda da 'yan hizba da 'yan vigilante da 'yan jaran da 'yan union. Dukkan waɗannan mutane sun ba mu cikakken goyon baya da kuma haɗin kai. Aikin da 'yan agaji, wannan aiki da kuka muna yi, muna yi ne fi sabilillahi, ba wai dan a ɗauki wani abu ba mu ko dan a ɗauki wani abu ba su wannan mutane ba. A'a, muna yi ne domin mu tsaftace kasuwancin garin Kafin Mayaƙi. Na'am.
Bayan haka kuma, wannan haɗin kai daga lokacin da kuka fara wannan aikin zuwa yanzu, wani haɗin kai kuka samu wajen jama'a wajen?
Alhamdulillah, gaskiya mutane suna ba mu goyon baya, suna ba mu haɗin kai. Domin me? Idan mutum ya zo ya yi mana abin da bai dace ba, misali ya aje mana mota akan hanya, mukan kira shi mu ja masa kunne cewa ya janye, domin abin nan dan ku muke yi. Idan kuka ba mu haɗin kai, to za a samu ci gaba. Idan baka ba mu haɗin kai ba, to garin gaba ɗaya za mu haɗu mu zama ba tsitsin mu maɗaurin ki ɗaya ba. Mu burin mu shine a ba mu haɗin kai. To alhamdulillah, mutane suna ba mu haɗin kai, ƙungiyar tsaro tana ba mu haɗin kai, 'yan union da 'yan vigilante suna ba mu haɗin kai ƙwarai da gaske. Domin kamar yadda ya gani, idan ka haska nan za ga motoci suna kaiwa da komowa. In ka duba cikin hanyar shiga cikin gari, za ga motoci suna wucewa. To wannan haɗaɗɗe ƙungiyar 'yan kasuwa a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ibrahim Ahmad Rufa'i Gidoga, shi ita ce ƙungiyar da take iya iyawanta domin tabbatar da cewa an samu tsaftar kasuwanci a wannan gari namu na Kafin Mayaƙi.